Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barka da azumi da kuma ibadoji da muke, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. A yau mun tashi mun wayi gari da farmaki da ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahudu da kai wa ƙasar Iran. So ina so zan ɗan mana wani tambihi tunda abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, in aka wasu abubuwa suka faru, tunda yana da alaƙa da addini. So nakan yi ƙoƙari in ga na ɗan haska mana wasu abubuwa da yake da alaƙa da imanin mu da kuma haɗin kan musulmi baki ɗaya. A ɗazu na yi wani rubutu a shafi na, nake addu'a kan cewa Ubangiji Ta'ala ya baiwa Iran nasara akan Isra'ila, yayin da wasu suke ganin kaman abin yayi wani iri, wasu kuma suna ganin cewa lalle an samu ci gaba. So ci gaban da aka samu a duniyan musulunci ba wai ta aƙida ba ne, ta siyasa ce, wanda shi ne asali. Wato shi siyasa yana da bambanci da abin da ya shafi addini, wanda ita kanta Iran ɗin a yanzu in kuka lura ba wai sauyawan ƙasashen sunna ko sunna Ahlus sunna ba ne gama kanta, ita ma kanta ta sauya sakamakon wasu al'amura da suke faruwa yau a duniya, wanda a da tana da wasu tsare-tsare na ta haɗa kai da Yahudawa ta ga bayan Ahlus sunna, wanda yanzu ta lura cewa Yahudawa ba wata manufa gare su face kawar da duk wani ƙasa da ke da alaƙa da musulunci a doron ƙasa. Wanda ya sa yanzu za ka ga alaƙar Iran da Saudiya na neman ya fara daidaita da sauran ƙasashe, wanda har rikicin da ke tsakanin Pakistan da Afghanistan wanda aka fara shi kwanan nan, shi ma Iran ta yi maganan yadda za a shiga a daidaita, wanda duk haka Pakistan ƙasar Ahlus sunna ce, haka amma Afghanistan ƙasa ce ta Ahlus sunna, amma Iran na ƙoƙarin daidaita su saboda me? Maslaha ta siyasa da kuma haɗin kan musulmi. Za mu iya cewa kaga shi'a, wato yadda aka fahimci Iran a da a harkokinta na siyasa ba ita bace a yau, saboda lura da me ke tafiya a duniyan, wato ainihin Yahudawa da kafiran duniya na ganin komin lalacewar musulmi, inda yana musulunci to ko shakka babu yana cikin target nasu. So yanzu babu babban target a duniya fiye da Iran. Me yasa? Saboda kasantuwar Iran ta tsone musu ido, wanda yake yiwuwar ta iya mallakan makamin nukiliya a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan yana nuna kaman tabbatuwar gushewar daular Isra'ila ce, wanda suke ganin ba sa so ta afku, wanda suna so su cimma abin da suke so su cimma. Kusan zan iya cewa Iran ita ce ta zama masu ƙarfin kafa wajen cimma the Great Israel, shine su faɗaɗa yankunan su ta hanyar ƙwace ƙasashen musulmi, ya zama yankunan Yemen, Syria, Iraki da sauransu ya zama yanki ne da Yahudawa ke da iko da ita. Za mu iya cewa to a taƙaice, ‘yan uwana musulmi, dole duk wani musulmi a wannan matakin ya goyi bayan Iran, saboda komai yanzu a duniya ya sauya. Yawa kallon da Amerika take, mai sunanta, Saudiya take wa Iran daban da yadda kallon da Iran da take wa Saudiya yanzu daban. Ana iya zama yanzu a teburi a tattauna yadda za a magance matsaloli, duk da dai ba a rasa 'yan munafinci da sauransu ba. So amma yanzu an kai matakin da dole ya zama musulmi su haɗa kai. Da yake nan. Abu na gaba shine duk maganganun da za ka ga Saudiya ta yi saboda wai an kai hare-hare kan base ɗin sojoji na Amerika a yankunanta, in dai ba wai Saudiya ce ta tashi ta tare ko ta yi wani abu ba, to kar ka ɗauka wannan abin serious. Saudiya tana tare da Iran, tana tare da Iran a irin wannan hujumi da ya faru. Saboda menene yasa dole za ta nuna kamar ba ta tare da ita? Saboda magana ce ta siyasa. Saboda su Yahudawa wannan wani abu ne wanda suke tafiyar da shi a duniya ta hanyar siyasa. Dole kuma idan kuna neman kare kanku daga sharrin su ko kuma kuna neman yin nasara a kansu, dole sai kun sa maganar siyasa a ciki. Ƙasar da dai kawai ba zan iya yarda ita tana maganar ta ne na siyasa ba, ita ce ƙasar wato Dubai, wanda kana ganin tana da haɗin kai sosai da Isra'ila, wanda a cikin harin da Iran ta kai a safiyar yau na ramuwan gayya game da harin da Isra'ila ta kai mata, ya hafka cikin ƙasar wato ainihin Dubai, wanda ita kuma Dubai ta ce wai tana da haƙƙin da za ta iya kare kanta ko ta rama harin da aka kawo cikin ƙasanta. To wannan kaga ba abin mamaki ba ne dan Dubai ta faɗi wannan.
Domin da ita aka haɗa kai ana cutan musulmin da suke nan da musulman da suke yankin Yemen da kuma musulman da suke nan yankin Sudan. Duk da ita ake wannan abubuwa na cin mutunci. To a taƙaice, mu muna kyautata zaton cewa duk abin da Saudiya za ta faɗa siyasa ce a ƙarƙashin ƙasa, tana goyon bayan wannan hare-hare da wato ainihin ƙasar Iran ta kai wa Saudiya, domin ita kanta Saudiyan ta san cewa Amerika ta zama ta alaƙaƙai, kusan ba yadda ta iya saboda siyasar duniya a yau. Abu na gaba shine sai mu waiwaya a cikin watan Ramadan. Yau muna nawa ga wata? Yau mun ɗauki azumi na 11. Mun ɗauki azumi na 11. A yau azumi na 11 Isra'ila ta kai wa Iran hari. Ta kai wa Iran hari. Shin wannan kai hari a cikin watan azumi sabon abu ne? Ba sabon abu ne. To za mu iya cewa abu ne wanda ya kama da abin da ya afku a zamanin manzon Allah a yaƙin Badar, wanda a lokacin kafirai suka wato ainihin kunno yaƙi a cikin watan Ramadana, 17 ga watan Ramadana, wanda aka gwabza yaƙi, Allah ya ɗauki nasara ya ba wa musulmai. To za mu iya cewa wannan wani alama ne da yake nuna wata nasara ce da Allah muke fata ya baiwa ƙasar Iran akan ƙasar Isra'ila, tunda ita ta fara, kamar yadda Allah ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kamar yadda Allah ya faɗa wata aya ya ce wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce su ne suka fara a karan fari. To da haka Allah ya ce a takshawnahum, kuna tsoron su ne su taba ku, ku ba za ku rama ba? To irin wannan wato miƙewan da irin wannan in an taɓa ka ka tashi kai wani abu, to wannan kowane musulmi zai so a ce kowace ƙasar musulmi tana iya yin wannan a duniya. Ba wai ya zamanto cewa ƙasar kafirai tana iya afkawa ƙasar musulmi, idan musulman ba sa iya yin wani abu na a zo a gani, sai dai su yi Allah wadai. Wannan Allah wadai ita ta cutar da duniya a yau. So amma a ce an wayi gari misali kamar ƙasar Iran, dole ko in dai kana da imani, ko menene alaƙar ka, duk da ka karanta tarihi Shi'a da duk abin da Shi'a ke yi a dai wannan matakin, dole ka yarda cewa wannan abu dole ya faranta maka rai, domin ana yaƙan mafi girman azzaluma, ita ce Isra'ila. Ko dan kishin 'yan uwanka Falasɗina za aka daɗe shekara da shekaru ana azabtarwa, wanda dalilin haka ya sa ƙasashen musulmi suka shiga cikin rauni. Domin me? Duk ko ka ji ko ka so, abin da ke faruwa a Falastinu yana da nasaba da abin da ke faruwa da mu yau a duniya, wajen jefa ƙasashen musulmi cikin rauni da kuma zub da jinanansu da sauransu, da hana su dukkanin motsi. To a mu iya cewa wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah yana amfani da Iran domin yawa ya zamanto cewa Ubangiji ya warkar da damuwar da ke cikin ran mummunai na wato irin yadda ake cin zarafin addini da ƙarfi da kuma makami. To haka ne ya taɓa faruwa da su Ibn Taymiyyah rahmatullah alai a nan wato ainihin Syria, ita ce Sham, a inda Tatar ya shigo a cikin watan azumi aka afko wa musulmi, a inda Ibn Taymiyyah ya fito yana ƙarfafa musulmi. Wannan yana daga cikin sunna, shine a cire wa musulmi rauni a lokacin da makiya suka sa su gaba. Baya daga cikin sunna a ƙara tsorata musulmi. Abin da yake kamata shine a ƙara ƙarfafa musulmi, a nuna musu ba su ba kar su ji tsoro, Allah yana tare da su, kuma su tashi su kare kansu, su kare ƙasarsu, su kare addinin su kare matansu da yaransu. Shine abin da Ibn Taymiyyah ya yi lokacin nan da ya ce ana cikin azumi aka afko wa musulmi. Ibn Taymiyyah yake cewa kowa ya karya azumi, ya ɗau makami, ko kar ku gudu ku dawo, ku gudu, kar ku gudu ku dawo, ku kare ƙasar ku, ku kare addinin ku. Haka ya dinga ba da wato wannan fatawa. Duk da wasu malamai a wannan zamanin ba su fahimci fiƙihun da Ibn Taymiyyah ya zo da shi ba, da irin hangen nesa da Ibn Taymiyyah hango, suka ce wai ba su ga wannan fatawar a cikin littafai ba, cewa wai idan ana yaƙi a aje azumi. Shi kuma Ibn Taymiyyah mutum ne da Allah ya bashi fasira da fasaha da ilimi mai zurfi da zai iya ba da fatawa, kuma ya san me illa da aka shirya yi wa musulmi. Da haka ya ce to kaga kenan sai ba da fatawa daidai da yadda yake lura cewa in za a yi ceton rai ko kuma wani abu ya kama da dole sai an aje azumi, ana iya aje azumi domin a ceci rai. Wannan duka yana daga cikin tactics ɗin mai Yahudawa, shine dama tun usuli haka suke yi, sai sun duba cikin watan Ramadana lokacin da mutane suka shagalta da bautawa Allah, a lokacin suke kawo hare-hare.
Domin tsammanin su sun musulmi na cikin rauni, suna cikin yunwa, ta yadda ba za su samu wani iko da za su iya rama ko yin wani abin a zo a gani ba a cikin yaƙi. Shekara da shekaru haka ake wa ƙasa Falasɗina, yankin Gaza da sauransu. Isra'ila tana shekara da shekaru muna ganin wannan tun kafin 7 October tana kai hare-hare akan wato ainihin musulmi a cikin watan azumi. Kusan duk shekara ne wannan ka'ida ne sai Isra'ila ta yi tun kafin 7 October muna ganin wannan. So a taƙaice dai abin da nake so a wannan mataki shine mu sanya ƙasar Iran a cikin wannan addu'a a cikin wannan wata cewa Allah ta'ala ya bata nasara, domin mu rikicinmu da wato ainihin Shi'a rikici ne na aƙida, amma rikicinmu da Yahudawa da sauran kafiran duniya rikici ne da ya fi ƙarfin aƙida, rikici ne ta kowane irin ɓangare na ganin cewa komin lalacewa musulmi a tabbatar da baya motsi a doron ƙasa. So muna fata a cikin wannan wata Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen Isra'ila, ka sa wannan yaƙi da suka fara ya zamanto dalili ne na rushewar Isra'ila baki ɗaya, na gushewanta ne a duniya, da kuma sauya samun sauye-sauye ne mai kyau, don daga nan ne sauye-sauye zai fara canza a duniya. Tabbas har mu wannan sauyin siyasa ma idan Allah ta'ala ya ba da nasara har aka raunata mutanen nan, to wallahi sai kaga duniya ta sauya. Saboda me? Wani Allah yana, in Allah na so ya kawo sauyi ko kuma yana son halaka wasu mutane, to da kansu za su tsokalo abin da zai zama ƙarshen su. So muna fata Allah ta'ala kar ya nuna mana abin da zai zama na bakin ciki da damuwa a cikin wannan wata. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sai muna musu barka da wannan lokaci a cikin wannan wata ta azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya sada mu da alkhairi cikin wannan wata. Kamar da kuke gani a cikin ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumi, akwai ciyar da bayan Allah. Kamar yadda muke duk shekara, kuma mutane sun sani kuma suna taimakawa duk shekara a wannan ayyuka. Idan ka lura, sati da ya gabata da aka fara azumi, mun ware a buhun shinkafa da kuma shinkafa na tuwo da aka yi masa da kuma aka dafa shinkafa, muka ciyar da mutane ɗari ɗari. Mun tsara cewa wannan shekaran za mu ringa ciyar da mutane ta hanyar dafa abinci da kuma hanyar raba abinci ɗanye ga mata. Shi wancan dafaffe da ake dafawa a raba yana amfanan masu azumi ne maza da suke zuwa masallaci wanda ba su da abin da za su ci. Shi kuma wannan da muke ba ɗanye yana amfanan mata ne da suke gidaje ba su da abin da za su dafa wa yaransu, kama daga marayu da kuma gajiyayyu. Sai muka tsara cewa wannan shekaran za mu raba abin gida biyu, za mu ɗauki nauyin masu dafawa su ringa ba da gudunmawarsu ta fuskan dafa abincin ana rabawa. Mun tsara cewa duk ranar Juma'a da Asabar, ranar Juma'a za mu dafa abincin mutane 100 mu kai, ranar Asabar ma za mu dafa abincin mutane wato ainihin 100 mu kai. To idan muka duba wannan matakin, za mu ga cewa aikin ya kankama a cikin wannan wata, kuma gwargwadon da abin da mutane suke tallafawa muke wato ainihin wannan aiki a cikin wannan wata. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana. Ga mai buƙatar taimaka zai iya taimaka mana domin ci gaba da wannan ayyuka da sauran aikace-aikace na tafsiri da sauransu da kuma ciyarwa ta hanyar account number da nake da shi ƙarƙashin wannan foundation ɗin ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Shine ga number account ɗin kamar haka: 0009899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Bank, Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa boko: 0009899393. Sannan wanda yake buƙata ya samu ƙarin jawabi daga gare mu yana iya tuntuɓar mu a WhatsApp ta 090 31 69 24 24. Wanda yake buƙatar magana da mu kai tsaye yana iya tuntuɓar sakataren mu ta lambar sa 08066862571. Insha Allah ta'ala za ka iya samu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu ya sanya mana wannan abin a mizani. Akwai mahimmanci matuƙa, akwai mahimmanci matuƙa a cikin wannan wata ka samu kanka cikin masu yin abubuwa guda uku kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Fatir. Allah ya ce: innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle wa'inda suke karanta littafin Allah, kaga yana daga cikin babban aikin da za a yi, a dinga karanta Qur'ani a cikin wannan wata. Wa aqamu salata, kuma mutane su dinga tsaye da sallah, ku je tarawih in ana yi, idan ana tahajjud ka je, kuma ka kiyaye sallah akan lokaci. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Abu na uku da ya kamata ka yi a wannan watan, ji Allah, ka ciyar da abin da muka, sannan suna ciyar da abin da muka ba su na dukiya, sirran asirri, wa alaniya da bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun wani kasuwanci da Allah wanda ba ta wato ainihin ba hasara a cikinta. Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah zai cika musu falala na aikin da suka aikata kuma ya ƙara musu sama da abin da suke buƙata a wajen Allah. Lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, abin godiya ne. To muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sanya wannan aika namu a mizani, kuma ya yawaita mana masu taimakawa domin ci gaba da wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.